Marigayi Janar Muhammadu Buhari na daga cikin fitattun shugabannin Najeriya da suka taka muhimmiyar rawa a tarihin ƙasar. Ya kasance soja, sannan shugaban mulkin soja, kuma ɗan takarar shugaban ƙasa sau uku, inda a ƙarshe ya samu nasarar zama shugaban Najeriya a tsarin dimokuraɗiyya. Rayuwarsa ta kasance cike da ƙalubale, nasarori da kuma abubuwan da suka sa sunansa ya kasance cikin tarihin Najeriya har zuwa ƙarshen rayuwarsa. An haifi Muhammadu Buhari a ranar 17 ga watan Disambar 1942 a garin Daura da ke jihar Katsina, inda ya fara karatunsa a Daura kafin ya wuce makarantar sakandare da ke Katsina. Daga nan ya shiga aikin soja a shekarar 1961, inda aka tura shi horo a Najeriya da ƙasashen waje. Shugaba Buhari ya taka rawar gani a rundunar sojin Najeriya, inda ya halarci horo a Birtaniya, Indiya da Amurka, sannan ya shiga yaƙin basasar Najeriya tsakanin 1967 zuwa 1970. A tsawon aikinsa ya taka rawar gani, inda ya riƙe muƙamai da dama, ciki har da gwamnan Arewa maso Gabas, kwamishinan albarkatun man fetur da kuma babban kwamandan rundunonin soja. Shugaba Buhari ya yi ƙaurin suna wajen tsaurin doka, ladabi da kuma jajircewa wajen gudanar da aiki. A ranar 31 ga watan Disambar 1983, sojoji suka hamɓarar da gwamnatin farar hula ta Shehu Shagari, inda Janaral Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasa na mulkin soja. Gwamnatinsa ta mayar da hankali wajen yaƙi da rashawa da rashin ɗa'a ta hanyar shirin War Against Indiscipline. Sai dai gwamnatin a wannan lokaci ta fuskanci suka daga masu rajin dimokuraɗiyya saboda taƙaita 'yancin faɗar albarkacin baki da kuma tsare wasu 'yan siyasa da 'yan jarida. Daga bisani a watan Agustan 1985, Janar Ibrahim Babangida ya hamɓarar da gwamnatinsa a wani juyin mulki. Rayuwarsa cike take da gwagwarmaya, inda ya shafe tsawon shekaru wajen neman mulkin shugabancin ƙasa, inda a duk waɗannan zaɓukan ya sha kaye, amma bai daina neman amincewar 'yan Najeriya ba. Daga bisani kuma a shekarar 2015 Muhammadu Buhari ya kayar da shugaban ƙasa mai ci, wato Goodluck Jonathan, wanda shine karo na farko da shugaban ƙasa mai ci ya sha kaye a zaɓen dimokuraɗiyya a tarihin Najeriya. A ranar 29 ga watan Mayun 2015 Shugaba Buhari ya sha rantsuwar kama aiki a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, inda ya shafe shekaru 8 a kan karagar mulki, inda ya kammala wa'adin mulkinsa a ranar 29 ga watan Mayun 2023. Bayan kammala wa'adinsa, marigayi Buhari ya koma garinsa wato Daura, inda ya ci gaba da gudanar da rayuwarsa. Bayan fama da rashin lafiya a ƙasar Birtaniya, marigayi Muhammadu Buhari ya rasu a rana irin ta yau 13 ga watan Yuli yana mai shekaru 82. Tarihin Muhammadu Buhari ya nuna rayuwar mutumin da ya shafe fiye da rabin ƙarni yana hidima ga ƙasarsa. Ko da yake ra'ayoyi sun bambanta game da salon mulkinsa da manufofinsa, babu shakka ya kasance ɗaya daga cikin shugabannin da suka fi tasiri a tarihin siyasar Najeriya. Tarihinsa zai ci gaba da kasancewa abin nazari ga al'umma masu zuwa domin fahimtar yadda ya jagoranci ƙasa a lokuta daban-daban na tarihi.